Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 56. Baki na saki ina kallon shi domin ganin shi ne yana wani annuri kamar wanda aka yi ma albishir da kujerar Maka. Sai da ya matso kusa da ni sannan na ji kamshi mai daɗi da sanyi da ke tashi daga jikin shi. Ban ma san na saki baki ina kallon shi ba, sai da na ji yana faɗin: "Na miki kyau ne, madam?" Ya faɗa yana rufe min baki. Hannunsa na kaɓe daga fuskata, ina jifansa da wata uwa harara. "Afuwan abu ƙaunata," ya faɗa har yana ɗaga hannu a sama. Kamar yin tsaki sai kuma na fasa, na wuce kawai na bashi a nan tsaye. Sai biyo bayana yana faɗin: "Ban makara ba, ki daina damuwa." "Haba yallaɓai, in ka san lokaci zaka ɓata min, me yasa baka ci mu haɗa can ba?" "Mu haɗa can? Abin ai yayi wani iri kuma. Gwara mu je tare zai fi ko?" Ya faɗa yana kallo na, lokaci ɗaya yana yar dariya. Ni ko na sake maka masa wata harara na fice daga gida. Motarsa a waje ya batta, ce min yake ba zan rufe gida ba ne? Sai ni ce, Saude na ciki, sai kawai ya jawo ƙofar. Yallaɓai bai faɗa min ya ɗauko amaryarsa ba. Na je da ƙarfi na na buɗe gidan gaba da ni ya shiga. Kawai sai na ganta a zaune ta kame ta ci uban gayu. Gyale a kafaɗa. Har da saka wani galas baƙi a fuskarta. Sannan kamar yadda mijinta ya faɗa ne, ga cikinta ko har ya fito. Ta cikin doguwar rigar da ke jikinta, kamar ma ado take yi da cikin. Turƙa shi. Sai ga na tsaye ga lala ina kallon ikon Allah. Ita ko da ta ganni ko a jikinta, sai ma gilashin fuskarta da ta cire tana faɗin: "Ina kwana, madam?" Na kasa amsawa, sai yallaɓai da na kalla lokacin da ya ƙaraso. Yanayin kallon da nake masa ne ya saka yayi saurin cewa, "Tare za mu je, saboda daga can zan sauke ta a gidan Naja." Kuma yana gama faɗin haka ya buɗe ɓangaren direba ya shiga, ni kuma ina tsaye kamar wata sakara. Da kyar na iya fusgo numfashi na sannan na iya matsawa baya. Ina matsawa ta saka hannu ta rufo ƙofar gaba da na buɗe. Duk sai na ji na muzanta. Har zan buɗe ƙofar gidan baya in shiga, sai wata zuciyar ta hana ni. Wato su suna gidan gaba suna shan soyayya, ni kuma ina gidan baya kamar almajira. Sai kawai na juya na zagaya ta can ɓangaren yallaɓai. Ina zuwa sai ya sauke gilas yana faɗin: "Ki shiga mana, ba ke yake ta faɗin mun makara ba?" Da idanuwa na da suka kusa fallasa asirin da yake zuciyata, amma na danne ina faɗin: "Ku je kawai." "Ban gane mu je kawai ba," ya faɗa cikin mamaki. "To ai na ga ba sai mun je mu biyu ba, tun daga Gimbiya ku je kawai, ni ba sai na je ba." Na ɗauka yallaɓai zai matsa min sai na je, amma ga mamaki na sai kawai rausayar da kai yana faɗin: "Kin tabbata mu tafi ba komai?" Sai na gyaɗa masa kai cikin ƙarin mamakinsa. "Ku je kawai, ita ma kamar uwa ce a wajen su Jidda." "Gaskiya ne, to mun gode da kara maman Jidda," ya faɗa yana kallon matarsa, har yana kashe mata ido. Ni ko kaina na kauda ina faɗin, "Sai kun dawo." Ina jin da tana faɗin Allah ya sa. Daga haka na wuce ko waiwayensa ban yi ba. Jakata na lalaba na saka key na buɗe gate ɗin. Domin in na tsaya bugawa ɓata lokaci ne, Saude na cikin gida. Kafin ta ji sai na daɗe. Haka na koma gida ina ƙara mamakin yallaɓai. Ashe dama ni ya shanya yana can yana cin soyayyarsa. Bayan sun gama kuma ya tsaya jiran da ta shirya. Ni kuma ga ni shegiya ina ta zaman jiran shi. Kuma tsaba wulaƙancin namiji bai faɗa min tare suke ba, sai dai kawai na ji na ganta. Kuma yana faɗin wani uzuri za su wuce daga nan. Kenan sai dai na hawa adaidaita sahu na dawo gida. To ai yallaɓai bai sai wulaƙanta ni ba. In ma ya shirya na shiga gidan baya ne, su suna gaba suna soyayyar su. Sai dai duk abin da ya shirya ya koma masa. Tsabin ma daman ɗauko nan da za su yi kamar cikas ne gare su. Ina cewa su tafi, gaba ɗaya suka yi murna. Kamar dama ni ɗin larura ce a wajensu. Yini ne a gida ina ƙunci ni kaɗai. Da su da suka dawo daga makaranta suna tambaya ko mun je makarantar su. Na ce abbansu ne je, ni ban samu zuwa ba. Shi kuma abban nasa sai dare ya zo gidan. Ɗaliban ce masa ba, shi ma bai yi min magana ba. Yaran ne suka zagaye shi, yana ta faɗa musu yadda malaman suka yaba musu sosai. Bibi da ya ce teacher ɗinta ya ce ta fara saka wasa, record ɗinta ya fara ɗan ja baya. "Ki daina wasa kin ji ko my baby?" Ya faɗa yana shafa kanta, sai ta gyaɗa masa kai. Kwanto da ita ya saman jikinsa yana faɗin: "Anti Gimbiya ta ce ki ƙara dagewa, za ta siya miki iPad na karatu." Bibi na jin haka ta fara tsalle. Yallaɓai ne fa ya zaune yana faɗa musu tare da Anti Gimbiya suka je makarantar tasu. Suna ta murna. Ni ma yadda bai ce Sadiya ji ba, ni ma ko ban nuna na ji ba. Bai jima bai mun sallama ya wuce, ni na ganin ma zai tafi sai na shige toilet domin na gaji da ganin yaudarar yallaɓai. Yana ƙara ɓata min rai matuƙa. Washe gari Ladi, gida na yallaɓai zai dawo da yamma. Bayan jiya sun yi ni tare, yau ma tare suka yi ni. Kawai da ya tashi dawowa sai gashi ya ɗauko min matarsa, ta sha gayu cikin wata doguwar rigar yadi mai baza a ƙasa. Ta yi rolin mayafi a saman kanta, fuskar nan har tana maiƙo saboda huda.
Bakin nan na sheƙi saboda ƙyallin jan baki. Ta kawo ma yara kek ne da donut, amma ni na san ba haka ya kawo ta ba. Ta rako shi ne ko kuma shi ya ce ta rako shi, ba su gaji da ganin juna ba. Tun kafin magariba suka shigo gidan, har ya fita sallah ya bamu. Ɗakin yara na batta tana sallah, ni ma na shiga ɗaki na na yi. To mi alayyahu ne mana har bayan isha'i tana gidan, tare muka yi dinner. Har mamakin yadda yallaɓai ke kafa kafa da ita nake yi. Ita ko sai wani iya yi take yi, wai ita mai ciki. Duk na gani na nuna ban gani ba. Bayan mun gama cin abinci, na ga yallaɓai ya ce zai mai da ita gida. Har na ga ba shi da niyya haka, sai ma yara da ya kora falon su. Mu kuma sai kunna mana ya zauna saman kujera mai zama mutum biyu. Ita kuma Gimbiya tana zaune a gefen shi. Yana ba ta labarin wani American film da suke haskawa a MBC Action. Ni ko ina kan kujerar dining ban taso ba, ina kallon ikon Allah. Kamar ma fa ya manta da ni ne. Sai can ne da ya juyo ya gani sai ya ce, "Kika zauna a can?" Sai kawai sake juyawa yana ce mai Gimbiya, "Kin san ita bata damu da kallo ba." Tsaba takaici sai kawai na miƙe ina tattara abubuwan da muka bata zuwa kicin. Daga can ban dawo ba. Falon su Jidda na tsaya, da ce su kashe kallon. In suna da sauran aikin makarantar da ba su ba su ɗauko su duba. Gobe akwai makaranta, suka ce min to. Daga nan ne wucewa ta ɗaki. Domin ba dole aka yi min da sai na zauna ina kallon wulaƙancin da yallaɓai ya shirya min a falon ba. Kai tsaye na shiga toilet na kama ruwa na dawo ne shirin kwanciya. Na kwanta kenan sai gashi ya shigo. "Kin kwanta ne kuma?" Dago kaina ne ina kallon shi amma ban yi magana ba. Amma kaɗan ya rage ban amsa mishi da cewa, "To kan na kwanta na zauna ina muku gadi? Kin bar dota ita kaɗai ko?" Kamar dai masa tsaki sai na fasa. Kawai sai na mai da kaina saman fulo ina faɗin, "Ba ga ka ba?" Sai yi dariya kafin ya ce, "Haka ne. To zan maida ta gida. Ko za ki zo ku yi sallama ne?" "A'a, na riga na kwanta. Ka faɗa mata mun gode, mu kwana lafiya." Kamar zai yi magana sai ya fasa, ya ce amin ya fice. Ina tabbata shi da mota, wallahi sama da awa 1 sannan yallaɓai ya dawo gida. Kuma dan ba shi da kunya ya dawo yana kwakumata. Sai ko ne masa barcin ƙarya, dole ya ƙyale ni. Abin da ke bani mamaki, matan nan tana da mota, amma duk inda za ta je shi zai kai ta. Na rasa gane ita motar ta amfanin da take yi da ita. Ko aikinta da ta koma wata rana shi ke kai ta, kuma ya koma ya ɗauko ta. Ranar dai na gaji na yi masa magana. Ita motar ta ba ta fita ba ce, ta ado ce? No, kawai kin san yanayin da take ciki. Ni na ce ta daina driving. In dai ina kusa zan rinƙa kai ta duk inda za ta je. Ba shakka. Na ba shi amsa cikin renin wayo, ina taɓe baki, amma sai ya basar da cewa, "Eh mana. Ke da ita kuma da direban ku da ƙarfi da yaji." Kamar na ce ita dai kake yi ma aikin direbanci, ba ni ba. Sai kuma na fasa. Ban ba shi amsa ba, amma Allah na tuba tun ina amarya. Yallaɓai ko keke bai da shi, a daidaita na riƙa yawo da ƙafata. Duka duka yaushe yi motar? Bayan tarewa mu gidan nan ne fa. Kuma ni dai a sani na ba ko ina yallaɓai ke samun dama kai ni ba. Yawanci na fi yawo a cikin adaidaita. Duka kuma cikin Jidda da cikin baby, haka na riƙa zarya asibiti a cikin adaidaita. Duk bai duba condition ɗina lokacin ba, sai yanzu. Tunda ‘yar gwal ta yi ciki, ai ba zai bata ta riƙa tuƙi ba. Tsaba haushi ma ban ƙara tanka ma maganarsa ba. Na dai ɗauka da ya ci gaba da maganganunsa, zai kuma gangaro kan cewa ni ma ina cikin ladani a motar shi a baya, ni ko ne masa wankin babban bargo. Dan na lura bai san ina masa kawaici ba. Yallaɓai bai daina kwaso min matarsa da ranar girki na yana kawo min ba. Alhalin ranar girkin ta bana ganin shi. Sai dare in ya taso daga wajen aiki ya biyo mu gaisa, amma ita in yana gidana tare suke yi ni. Na yi masa bakan ina auna tunaninsu, na ga daga shi har ita sun maida ni sha-sha-sha. Ranar kuwa da na niyyar taka musu birki, ranar da aka kai sadakin Marwa da kayan saka rana. Aka saka wata 8. Lokacin ta kammala makaranta ta dawo gida. Ranar dama yana gidanta ne, da yamma zai dawo gidana. Kuma daman tare da yallaɓai aka je aka yi komai tare da su kawu Sa'adu. Bayan sun dawo ne, shi ya tsaya a gidan Gimbiya ya yi wanka. Kuma kawai ya ɗauko ta suka taho tare. Ni dama ina gida, amma suna tafiya ya Aina ta kira ni, ta faɗa min an saka rana. Na riƙe hanci na rangaɗa buɗe farin ciki. Ni kuma na shiga group ɗin gidanmu na sanar da su. Duk farin cikin da nake cike da na ga yallaɓai tare da amaryarsa, sai da na ji raina ya ɓaci. Muna zaune a falon bayan ya dawo daga sallar isha'i har da yara gaba ɗaya. Sai kika ji yau finally kawu ya fara taka matsayin girma. Yaƙe kawai ne masa kafin na ce, "Wallahi fa." Yanzu ya Aina ta kira ni tana faɗa min. Ita ko ‘yar iya sai buɗe baki tai tana faɗin, "Masha Allah, Allah ya sanya alheri." Ya amsa mata da amin kafin ya ce, "Lokacin kin haihu za a yi bikin ko?" Ya faɗa yana mata wani kallo. Sai ta kau da kai ta rufe fuska. Tana yarfa masa hannu kafin ta ce, "Kunya nake ji, Daddy." Ta faɗa cikin shagwaɓa. Kawai sai yallaɓai ya kalle ni yana faɗin, "Sadiya, kin ji ƙanwarki wai kunya take ji in na yi magana haihuwa."
Kamar na dura mu shege a shar haka na ji. Haka kurin yallaɓai na neman ƙuri haƙuri na. Ai ban san lokacin da na ba su amsa daidai da kalamansa ba. Daga shi har ita sai da suka kalle ni. Amma sai da na ce Jidda da Bibi su koma falansu. Suna ficewa na kalle su ina faɗin. Kunyan me? Cikin? Ita ko bata ji kunyan da ta samu cikin ba ne sai fitowar cikin ne take ji ma kunya? Sun kalle ni dukansu kuma daga nan ba su ƙara magana ba. ‘Yan jakar uba. Ai sai ya sauya hira. Kan da ya auren kawu da Marwa ne yana cewa kowa sai mamaki yake in ya ji an saka rana. Ana faɗin ashe dai Abba dai da gaske yake yi. Tun ina amsa shi har na gaji na yi masa banza na ban mata hira. Saboda ni na ga tsohon baki take yi cikin yanga da iyayi. Agogon falon na kai ma duba, 9 har ta gota, kawai sai na tashi ina faɗin. Zo ka ji mana yallaɓai. Ya ɗauka wata magana arziki ne ya miƙe biyo bayana yana faɗin. Mu je ta samu ne Sadiya ta. A raina na ce za ka ga samuwa. A ɗakin baccinmu na kai shi na rufe ƙofa na tsaya ina kallon shi. Me ya faru? Domin na san ya sha jinin jikin shi, ya san magana ce a bakina. Yallaɓai, ban gane sabon salon da matarka ta fito da shi ba. Ko na ce sabon salon da kai ka fito da shi ba. Wani irin sabon salo? Ban gane ba. Gani yana neman raina min wayo ya saka na gyara tsayuwata ina faɗin. Duk da zaka dawo gidan nan, sai ya kwaso min matarka ta zo ta raba min dare a gida. Ina so na sake da mijina ta bi ta kanka ne, ta hana ni sakewa. Sannan bayan da haka bai ishe ta ba, sai ta ƙara jin ka kaje mai da ita gida. Nan ma ka ƙara ɓata lokaci kafin ka dawo. Shin wai me hakan yake nufi ne? Ko wani tsari ne ka fito da shi ni ban sani ba? Tsabakan na shiga haƙi ko ‘'ya'yana kaga ina tura mata ranar da kake gidanta ne? Ballantana ni na riƙa shiryawa ina bin ka? Na yi muku kara da kawaici masu yawa, amma na ga daga kai ita ba ku san zuru ba. Shi ya saka na ce bari in yi magana, in ka manta in ƙara tunatin da kai, wannan da ya shiga haƙƙi ne. Na faɗa ina yarfa hannu. Da yake ya san bai da gaskiya bai yi faɗa ba, sai kawai ya ce, to ki haƙuri ba zan ƙara ba. Ban ɗauka hakan zai ɓata miki rai ba ne. Tsabar takaici na kasa magana sai kallon shi kawai nake yi. Ita ce ba ta son zaman ita kaɗai, shi ya saka nake ɗauko ta mu zo nan, ko za ta samu sakewa. Ba ta son zama ita kaɗai, ko kai ne ba ta son kana yi mata nisa. To in ma haka ne laifi ne? Ya faɗa yana so sai iya har yana yar dariya. Ba shakka. To ƙarshen soyayya dai ai mun ga Laila da Majnun. Kawai sai ya riƙo ni yana faɗin. To ni aiki ce Laila ta, ni kuma Majnun ɗinki. Ture shi ne ina hararar shi, wani yallaɓai zai yi ma wayo. Oh, ni dai na faɗa maka bana so. To ya yake son ayi yanzu? Ka daina kwaso min ita bana so. Ta tsaya iya matsayinta, ban hana ta zuwa gaishe mu ba. Amma ka kuma a da zuwan ya zama na ibada mana. To shikenan ba za a ƙara ba. Shikenan ko? Sai na gyaɗa masa kai saboda ya ga na ɗan zafafa sai ya rungume ni yana faɗin. Kai mai Sadi rigima. Ture shi ne ina faɗin ba rigima ba ce gaskiya ne. Ni ban san yadda suka ƙare ba, fita ya banni a cikin ɗaki, ban kuma san me ya faɗa mata ba. Amma tun daga ranar bata ƙara min miji tana zuwa falo na tana min karairaya ba. Shi ma ɗin ya daina kwaso min ita, hakan ya fi kowa ya zauna inda Allah ya ajiye shi. Wannan daɗi gida ɗaya muke da ita, da ta kashe ni da bariki. Ba ma gida ɗaya ma amma bata banni na huta ba. Ni da ya aina tare da ya Bilki muka kasafta kayan saka rana. Biyu muka raba, kashi ɗaya namu, kashi ɗaya na dangin baban su Marwa. Namu ba mu ja muka je da shi, muka raba har da ya Murja. An cire wa mutanen yashi nasu, sai kuma can ‘yan gandun albasa. Sannan mu ma muka cire namu. Na Amina lokacin da tana gida, shi aka ba mu da zai koma makaranta ya tafi mata da shi. Na ya Hamza da ya Awal kuma an faɗa musu suka ce kawai a rabar ba sai an ajiye musu ba. Shi wata ce za ta aika da shi maƙota, ita kuma ya aina daman tun a can mun ɗiban mata nata, ita da Marwa da maƙota tare da mutanenta. Kowa yana ta fatan alheri, ni na kira Marwa da kaina tana makaranta muka yi magana. Ta ce min ya ce a ranar za ta zauna. Na ce daman ya faɗa ba shi da inda ya farno gida shi a wajen shi. Kuma can ne ya gina ƙaton gida da daɗewa. Ta dai ce suna waya lafiya lau ana ta shan soyayya. Na ce to ta dake ta kama shi gam a hannu. Ta shiga zuciyarsa sosai kafin a yi auren, wanda in aka yi auren kuma shi kenan. Yallaɓai na jina ina wayar. Sai da na gama ya ce min wai ni uwar banza ce. Na ce na ji ba komai, ƙaramar uwa abokiyar wasa. Kin kusa ajiye naki sarkin fasadiya, ya faɗa yana dariya. Ni ma ina taya shi. Na kuma ce masa ko Jidda ce haka zan zaunar da ita na karanta mata. Ba shakka uwar zamani. Na gode uban zamani. Yallaɓai Papa ya ce shi kam dattijan zamani ne ba uban zamani ba. Bayan mutum shi na zauna ina tunani, Jidda na cikin shekaru na 15, amma bata fara al'ada ba. Sai dai ta fara ƙirgen dangi, na gan san tsoro a ƙirjinta. Ban damu ba, ƙila ne yin jikinta ne. Amma tabbas tana gab da farawa nan ba da daɗewa ba. Girma fa ya kama ni wasa-wasa, Jidda ta kusa kaiwa munzali.
Ni kaɗai a ƙasar ina nake musu addu'an Allah ya tsare min su da dukkan tsarewarsa. Wataƙila su kaɗai ne a yana a nan gidan duniya. Friday. Munira ce ta samu ɓari, ni ban ma sani ba sai da Hauwa ta yi min waya, tana faɗa min. Tunda gaskiya mun kwana 2 ba mu haɗu da juna ba. Na dai san tana da cikin tunda mun yi zancen da Hauwa kwanaki da ta so gidana. Kuma kamar haɗin baki ita ma Hauwan ta samu ciki don wata ɗaya ta yi ɓarin shi. Amma da ta je ganin gida ne Rano, ta ce ma bata san da shi ba. To ita ma Munira ta samu ɓari. Ta zame abin ɗaki ta faɗi a gefen ciki, shikenan sai jini. Kwanan ta ɗaya a asibiti aka sallamo ta ta dawo gida. Ni da Hauwa mun je asibiti, shine bayan ta koma gida muka tsara za mu je mu yi ni ranar Juma'a. Na kuma faɗa wa Yallaɓai ya ce sai mun dawo. Sai Jidda a gida na ce zan bar su tare da Saude, tunda na yi mata waya na ce in sun taso daga makaranta ta zo gida ina jiranta. Tun safe na gama ayyuka na, har da fatan wake mai hanta ne ma Munira, domin ta ce na taho mata da abin daɗi. Hauwa na zauna zaman jira tunda ita ce za ta biyo min. Kawai ina zaune ina zaman jiranta sai ga wayar Yallaɓai. Bayan mun gaisa, da yake ya bi gidana da yamma zai koma gidan Gimbiya. Kun tafi ne? A'a, me ya faru? Na tambaya saboda na ji mamakin tambayarsa. Dama zan ce ne ku jira dota ta taho yanzu da mota sai ta ɗauke ku ku tafi tare gaba ɗaya. Tun ni na ya ɓaci, Yallaɓai akwai sanabi da tsegumi. Yanzu haka ta ce za ta je ne ya ce ai mu ma za mu je, ta biyo mu tafi tare. Na faɗa mata ta biyo ta gida ku wuce. Har ya gama maganar sama, na so na danne, amma zuciyata na amsa masa. Sai na ga in ne shiru ba amfani. Yallaɓai, yaushe muka fara fita unguwa da matarka? Sai yi shiru. Kafin mu tafi kawai, bata san gidan ba ne? Mu haɗu a can. To ni nace ta biyo ta nan ɗin ta ɗauke ku huce, ko ban isa ba ne? Ka isa? To tunda na isa ai yanda na ce. Ina gama faɗin haka ya katse kiran ya banni da ƙunƙuni. Da wata zo na faɗa mata, ita ma sai da ta ce to ba, Sanabi, daman kun saba fita tare ne? Ina fa, Sanabi ne da gulma irin ta ɗa namiji. Tana fa da mota mu kuma ba mu da ita, ta zo ta yi mana lift mana. Hauna dariya ta ce, ba shakka masu mota. Matan nan haka ta ɓata mana lokaci, mu da muka ce yini za mu je mu sai bi da wani abu na rana sai ga ta ta zo. Har mamakin yadda take cin kwalliya nake yi in za ta fita. Allah ya sa ni ma da gayuna ta zo ta gani, balantana ta ce ganin ido ne. Ita ta ɗauke mu a motarta, kamfanin Toyota ce. Ina gidan gaba, Hauwa na gidan baya, har gidan Manira. Ita ma da ta gama tare sai da ta yi min magana. Ke kuma wani ci baya ne ya same ki yawo da kishiya? Ina dariya na ce, Yallaɓai ne ya siya min wannan wulaƙancin. Dan na bata labarin yadda muka yi da shi. Munira ta buga shewa kafin ta ce, ki yi zuciya ki mota hajiya. Amma tabbas an nuna miki kafasitin mota yau ɗin nan. Ni kaina sai da ne dariya, na ce to, ai ina sana'ata domin na kama sana'a hijabai hannu biyu kuma ina samu sosai. Yanzu haka Kaduna nake aika ma Amina. Ina sana'ata inda rai da rabo. Jariri ya zama ango, Hauwa ta ƙara shi min muka ba. Can falo muka bi Gimbiya, muna cikin muna hira muna shewa. Ba mu bar gidan ba sai 6, har gida muka kai Hauwa, ni ma ta kawo ni gida. Nan ta yi sallar magariba. Da yake ta san mijina ta ne, sai bata tsaya ba. Ta tuka kanta zuwa gida. Ciki dai gashi nan ya bayyana, daga gani tana da girman ciki sosai. Mun je gidan Munira da sati ɗaya, Gimbiya ta je Rano ta yi sati, Hajiya tafi da kafa ta motsa. Ranar da za ta dawo gaba ɗaya muka tafi ni da Yallaɓai da yara. Muka gaishe ta, sannan muka ɗauko Gimbiya muka dawo gida Kano. Rayuwa ta yi nisa, kwanaki na ta gangarawa. Tuni Gimbiya ta fara zuwa awo. Sannan suna ta siyayyan kayan haihuwa ta bakin mijinta. Yanda Yallaɓai ke rawan jiki kamar ba a taɓa yi masa haihuwa ba. Sai dai na yi masa uzuri. Bayan tsawon shekaru 7 ba a yi haihuwa a gidan shi ba, ba abin mamaki ba ne domin ya nuna zumuɗi. Ba shi ba, hatta ƴan uwan shi da mata suna ta ɗauki, kowa fatan shi Gimbiya ta buɗe ido lafiya. Ni ma a cikin raina ina yi mata fatan haka. Mu da mun gashi Yallaɓai kuɗi yake samu. Kwangiloli ne ya ta yin sa akai-akai, kuɗi ko ta ina. Tun cikin ta na wata 8 komai na haihuwa sun gama tanadar shi. Har ragunan da zai yanka firɗa-firɗa suna can Rano. Hauwa take faɗa min, ita kuma ƙannenta ke kiranta suna kawo mata wani rahoton. Ni dai na koma gefe na zama 'yar kallo. Abin jaje na yi, abin murna ma na yi. Amma ni kaina na san duk abin da ke cikin Gimbiya in ya fito duniya zai ga gata. Duk da shi uban gayyar da kanshi ya ce min namiji aka gani a scanning ɗinta. Ban ji haushi ba, domin ni ma ya nuna ma 'ya'yana gata da su shi da 'yan uwan shi. Shi ya saka na danne kishi na ban taɓa nuna masa wani abu kan ɓarɓaran da yake yi akan cikin Gimbiya ba. Tun da cikin Gimbiya ya kai watan fitowarsa duniya, Yallaɓai ya tattara gaba ɗaya hankalin shi a kanta. Da a ce ya ga fuska, zai ce ni da bashi dama ya koma can da zama a sai ta haihu, tun daga shi unguwar zoma.
Sai dai bai samu wannan fuskar ba. Ko da yake, menene maraba da abin da yake yi? In yana gidanta ba ko da yaushe yake leƙo mu ba, sai dai ya kira waya. In ko yana gidana kwana kawai yake kawo shi. Tun safe zai fita ya je gidan Gimbiya, daga nan sai ya wuce wajen aiki. Da daddare macen yake raba dare, sai 11 yake dawowa. Wata rana ma har 12 dare yana kaiwa. Iri-iri yallaɓai ya san gaskiya kuma yake take ta. Eh mana, rashin adalci yake nuna mu, kuma ai ya sani ba wai bai sani ba ne. Tunda ai kowa ya aikata mai kyau yana sani, amma mara kyau din ne duk yana sani. Ban dai taɓa magana ba, saboda yanzu ina cewa ufan sai cibi ya zama ƙari. Tsab zai ce ni lokacin da ni cikin bai kula da ni ba ne? Ko ƴan uwansa su ji labari su ce hassada ne, shi ya saka ban taɓa ɗaga baki na yi masa magana ba. Kuma a cikin zuciyata ina yi mata fatan ta sauka lafiya. Shi da kanshi ya zo yana faɗa min yayi mani na magana, ta kira Hajjiya Tafida. A samu wacce za ta zo ta zauna da Gimbiya har ta haihu. Na ce hakan ya kamata. Kwana biyu tsakani kuma ya zo yana faɗa min autar Sajiya ita ce Baba Asma'u. Ta zo za ta zauna da ita har ta sauka lafiya. Amma zuwan ta bai hana shi sintiri a gidan ba, sai dai ya rage ba kamar lokacin da ba kowa ba. Cikin Gimbiya ya fita watan haihuwar shi har ya shiga watanni 10. In za a ƙirga ma ainihin watannin cikin kafin ya koma baya, kimanin watanni 11 kenan. Diyan labai ya tashi hankalin shi, sun je asibiti an ce haihuwar bata zo ba. A cikin satin nan ma naƙudar da ta taso mata gadan-gadan kamar za ta haihu. Suna zuwa asibiti kuma komai ya tsaya. Nan suka kwana shiru, aka duba ta suka ce ba haihuwa ba ne. Dole suka koma gida. Da cewa nan da sati ɗaya in bata haihu da kanta ba, za su yi mata CS ne domin ceto abin da yake cikin ta lafiya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 57. Ku ci da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.